Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 44. Daman jakan ba wai yana buƙatar wani abu a ciki bane, but supply na asibiti ne. Ya ɗauki jakan goyon bayansa kawai ya fito, ya je wajen guard ya ce, "I'm going." Duk daga nan tsakar gida suna jin ihun Fawaz yana kirɓar Mom, yana cinta, yana zaginta. Direba ya wuce ya kai sa, dan dama Fawaz ya ce ya gama a kai sa. A hankali, duk da idanunta na juyawa, maranta na wani irin mugun ciwo da bata taɓa jin kalansa ba, bai hana ta ganin wani ƙaton gudan jini ƙwara ɗaya rak babba a ƙasa ba. Wani irin ajiyan zuciya ta sauke, ta murgino daga gadon ta faɗo ƙasa kan tiles ɗin tim. Tana ji kamar ta ƙara buɗe wani famfo a jikinta. Jan jikinta ta shiga yi cikin all the jini da ke tiles ɗin zuwa wajen gudan da ke ƙasa, ta kai hannunta da ke rawa ta ɗauka. A wani irin hankali ta ɗaura kan ƙirjinta, tana wani irin kuka da babu ƙara. Ta kai hannunta ta ɗauki ƙasan riganta da Mom ta yaga, ta ɗaura saman gudan jinin da ta ɗaura kan ƙirjinta. Kawai ta ƙanƙame, dan she understood this is her baby na cikinta da aka ciro. Wani irin sanyi take ji ba na wasa ba, kamar an sa ta cikin freezer da ke -1 degree Celsius, and she's bleeding as well. Kawai ta fara shivering ba na wasa ba. Sanyi daga kai, kafafunta da ke a buɗe, hannayenta, wuyanta duk shiganta yake. Ga azaba tana ji, ga ciwon mara. Ƙara rungume baby ta yi, 'cause ta san ita ma mutuwa za ta yi. Tana ganin jiri sosai. Haƙoranta na rawa, tana wani irin kaɗawa, a haka idanunta suka rufe ruf. A ranar na safe suka iso Funtuwa, aka yi daji. Kusan tafiya awa ɗaya 'yan sanda suka kashe siren na motansu. Daga nesa suka fara hango gidan, duk sai aka yi parking daga can nesa. Daji ne, ba za a hango su ba. Aka fito. Inspector ya kalli su Abba ya ce, "Ba mu san su waye a gidan ba. You guys should stay here har sai mun baku green light." Su Baba suka gyaɗa kai, gaban kowa na faɗi, hoping Asmi na gidan. Inspector ya kalli yaransa ya ce, "Vest on, silencer on." Suka sassaka vest, suna saka silencer kan bindigoginsu, sannan ya rarraba su suka shiga tafiya without sound, suna zuwa towards the house. Hamad kawai ya bi su, shi ma Hamid haka. Kowa ma ya taho dan no time to waste. It's morning, two guards ne on duty. Biyu suna bacci, biyu sun tafi da Chinedu last night. Gate inspector ya taɓa, security ya buɗe ƙofa da bindiga hannunsa. Inspector ya kwashe da yana sumar da shi ɗayan, kafin ya yi wani abu suka kwashe sa shi ma. All this ya faru babu wani sound. Duk aka shigo gidan, har da su Baba suka ji muryar Fawaz da ƙarfi. "Mayya kawai, da yake mijinki na gargajiya yake miki, kin nace min kin makale. Cini da kyau, raguwan banza mai kishi da yarta." Inspector ya nuna flat da yake jin muryan yayi wajen, duka suna biye da shi a baya. A hankali ya buɗe ƙofar flat ɗin aka shiga, kawai sai gaban Baba ya faɗi. Haka ma Munir, saboda sound na kamar muryar Mom da suka ji ta ce, "A'a Fawaz, na gaji, ya haƙuri." Daidai inspector ya yi wani irin mahaukacin dukan ƙofar ɗakin suka ga Mom tsirara haihuwar uwanta saman Fawaz akan gado da taɓaryansa cikin turminta, babu anything a jikinta. Ta juyo a tsorace, daga ita har Fawaz da ya yunƙuro da kai suka kallo ƙofa. Tun daga kan Abba, Kawu, Mustapha, Abdullahi, Faisal, Hamid da Hamad, dukansu har su 'yan sandan juyawa duk suka yi ganin babban mace kan ɗan yaro da bai wuce su Hamadi ba tsirara, while Baba da Munir na wani irin kallon Mom. Yayi wani baya zai faɗi, Munir ya tare sa da sauri, hakan ya sa Mom ta tashi da sauri. Fawaz na fita daga gabanta, ta wuce da sauri ta ɗauki dogon riga tana sawa. Shi ma Fawaz ya tashi a bala'in ruɗe. Mom ta shiga juye-juye, sai kawai ta yi wani ƙofa da ta gani da gudu. Munir ya ce, "Za ta gudu." 'Yan sandan duka suka yo ciki suka damƙe Mom da Fawaz da yake tsirara. Hamad ya wani shigo a zuciye. Tura 'yan sandan yayi, ya wani kama wuyan Mom yana mata wani kallo ya ce, "Ina matana?" Wani kallo Mom ta mai, babu wani alamun tsoro sai dai kunya kawai ta ce, "Kai har kana da mata, mahaukaci?" Sakin wuyanta yayi, ya wani fusge gun na inspector ya sa akan Mom. Abba da kowa suka ce, "Hamad." Inspector ya ce, "Hamad, calm down, let's handle this properly." Cikin wata bakan zuciya yana kallon Mom eye cikin eye ya ce, "For the last time, Salima, where is Asma'u?" Sosai Mom ke kallon Hamad, gabanta na faɗuwa sosai a yanda ta ga idanun yaron. He can shoot her and she's not ready to die now. Hakan yasa kirjinta na buga ɗarɗar ta ce, "She's in that flat." Ta nuna flat opposite wanda suke ciki. Hamad ya jefa da bindigan ya juya da sauri aka bi bayansa har da inspector, aka bar ɗan sanda da ya tara Mom da Fawaz aka yi flat ɗin. A hankali Hamad ya buɗe ƙofar flat ɗin. Wallahi abin da ya gani ya sa ƙafafunsa suka kasa motsi, suka shiga rawa suna karyewa. Asmi na kwance kan tiles a ƙasa, ga wani gadon asibiti, ga wasu ƙarafuna a ƙasa, ga lab coat duk jini, ga hand glove duk jini, ga kaya har da pants a ɓaɓɓarke, ga Asmi kwance cikin jini da ya bushe sai dai ƙyalli-ƙyallin danƙo da jinin yake. Asmi looks dead. Ta yi wani irin fari kamar an sa mata farin hoda da wani dark kalan kore-kore. Fuskanta wajajen eyeballs ɗinta sun yi baƙi, exactly yadda gawa ke looking. Yanda Hamad ya yi ƙasa haka shi ma Munir da Baba, Kawu ma ya kasa motsi, su Hamid ma haka. Da ƙyar Yaya Mustapha na wani irin layi ya taka ya shiga ɗakin da namijin ƙoƙari. Wajen Asmi ya yi, a hankali ya duka ya yi kneeling cikin jinin yana kallon yarinyar da babu Kowane numfashi a jikinta. Hannunsa ya wani shiga rawa ya kai su ya ɗaura kan hannuwan Asmi da ke ƙirjinta. Ta ƙanƙama wani tsumma haka da ya koma kalan jini ya ɗaura a kai. Hannunta sanyi kamar ƙanƙara. Ƙoƙarin zare hannun yayi, amma hannuwan sun sanƙare. Yarinyar ta daɗe da rasuwa. A wani irin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Duhu duhu Ahmad ya fara gani, kansa na bubbugawa, ya soma jin magana sama sama. Abba ya yi jarumtar shigowa ɗakin, ya zo wajen ya ce, "A'a, ina ganin doguwar suma ne, dokta, ko?" Ya kai hannayensa zai kama na Asmi da ke ƙirji, but hannun yarinyar sun sanƙare kamar ƙanƙara. Kamar ya fisgo da ƙarfi za su karye. Jikinsa ya wani kalan mugun sanyi, sai ya bar hannun, ya kai yatsansa wajen hancinta ya ƙara ya kara, ya yi shiru hoping ya ji sign na numfashi. Babu ko ɗigon numfashi da ke fita daga nostril ɗinta. Gabansa na wani irin faɗi Abba ya ɗago kanta 'cause he's not believing this. Haka kan ya taso a sankare in that same position. Wallahi babu rai a jikin Asmi. A hankali cikin sanyin murya da ke breaking Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut." Flat Hamad ya zube a ƙasa. Yayyinsa suka riƙe Hamad. Munir wani irin ajiyan zuciya yake saukewa kamar zai shiɗe. Ya ga gawawwaki da yawa a school, a mortuary, and Asmi looks like one. Today is the saddest day of his life da ya ji kawai kamar ya bi Asmi ya mutu. Baba ya kasa motsi, bai taɓa sanin he loves Asmi kamar yadda yake ji yanzu ba. Ganin gawanta komi na rayuwanta ya tsaya masa cak. Ya kasa motsi, kallonta kawai yake hoping za ta buɗe idanunta and just look at him once, ta mai murmushi ko ta ce "Baba" with that her simple voice, ko ta mai kuka. Su karan kansu inspector sun kasa motsi. Da ƙyar Yaya Mustapha ya miƙe tsaye a natse, ya sa hannunsa ya zare rigansa na tazarcen shaddan da ke jikinsa. Don shi ƙa'ida kowane kaya ya saka yana sa t-shirt masu kyau da tsada a jiki. Kawai ya zo inda Abba yake riƙe da Asmi, ya rufa mata rigan, ya sa hannu a hankali ya karɓe ta daga jikin Abba ya ce, "Kuma je, I need to take her to any nearby hospital for confirmation na death ɗinta." Basa ita Abba ya miƙe. Abba ya miƙe tsaye da ƙyar, su Hamid duka kama Hamad, Kawu da Munir suka yi. Daga Baba da ƙyar suka fito compound. Daidai officer ya fito da Mom da Fawaz. Abba ya kalle su sai ya dakata ya ce, "Mustapha." Cak Yaya Musi da ke riƙe da Asmi da ke lulluɓe ya tsaya. Abba ya taho wajen ya sa hannu ya yaye rigan daga fuskar Asmi. Mom ta kalli lifeless Asmi. Haka nan gabanta ya yi mummunan faɗi. Abba ya yi wani murmushi mai ciwo sannan ya kalli duka yaransa da Baba da babu wani mai kuzari. Cikin dakewa Abba ya ce, "Dukanku nan na isa da ku. Na isa na ce a yi na hana kada a yi. Yau zan ɗauki mataki da ba lallai ya muku daɗi ba, amma na isa ne yasa zan ɗauka. Ban son gardama ko wani ya ja da ni." Ya kalli inspector ya ce, "Inspector." A nutse Abba ya haɗa hannu ya ce, "Yau roƙon alfarma nake gare ka. Na san aikin ku kuke yi. Mu ne kuma muka kawo ƙarar nan a nan a gabanta da abokan aikinka. Mun janye ƙarar nan." Ba inspector kaɗai ba, hatta su Yaya Mustapha sai da ya kalli Abba da ita kanta Mom ƙirjinta na wani irin bubbugawa. Abba ya ce, "Don wannan yarinyar marigayiyar muke fighting har muka buƙaci taimakon ku dama, but ta rasu. Ina so ɗiyata should be in peace da bata samu a duniya ba. Ba a yi ta kiraye-kirayen sunanta akan wata ba. Asmi ta rasu, faɗa ya ƙare wanda daman dan ita ake yi. Officer, mun janye ƙarar nan, mun bar matan nan da Allah. Allah baya bacci kuma babu komi. Allahu azza wajal, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Ban so mu 'yan adam mu nema wa Asmi haƙƙinta. Allah na fi so ya saka mata. Na janye ƙorafin nan. Ka saki matan nan da yaron. Allah da ya ba mu 'yar nan shi ya ansa ranta. Don haka ba komi, mun yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Officer, na roƙe ka da girman Allah ka bar case ɗin nan saboda da ni da family na ba za mu zo police station ɗin ba." A nutse Abba ya kalli dukansu da ke wajen da ke kallonsa ya ce, "Kuma wuce mu tafi." Musi ya fara yin gaba, sauran suka bi su a baya. Baba da baya iya tafiya da ƙarfi, Abba ta ya sa ma Munir hannu suka riƙe sa. Za su wuce Baba ya tsaya ya kalli Mom da wasu kalan idanu. Sauke kanta ƙasa Mom ta yi, jikinta ya yi wani irin sanyi. Cikin rashin kuzari Baba ya ce, "Na sake ki saki biyu, Salima. Gidan da kika karɓe ki je, na bar miki. Yau zan kwashe yarana da na bari a cikin gidan. Har abada ban so na ƙara ganin fuskanki, amma ki sani cewa ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Allah zai tsayar da ni da ke ya mana hisabi ranar gobe kiyama." Ya yi shiru sai wasu hawaye masu zafi suka sauko mai. Baba kawai ya fashe da kuka yana taɓa ƙirjinsa yana shishshiƙa ya ce, "Asma'u." Ya wani furzar da iska yana shishshiƙa yana kallon Mom da ke ƙasa ya ce, "Wayancan ƙarafunan da kika sa mata a jiki." Kai Baba kawai ya shiga duƙewa ya fashe da kuka sosai, ya kama bakin rigansa ya ɗaura kan fuskan shi yana kuka sosai kamar yaro. Shi kansa fa sai da jikinsa ya mai wani iri for the first time, dan wallahi bai taɓa sanin yarinyar za ta iya rasuwa ba. Abba karan kansa sai da ya share hawaye. Munir ma huci kawai yake yana goge hawaye.
'Yan sanda ma sai da Baba ya sa su kuka. Tas Baba ya goge hawayensa ya ce, "Da yardan Allah sai Allah ya azabtar da ke da ƙololin ƙarafunan a wutan jahannama. Sai kururuwan 'yar nan da abin da ke cikinta sun hana ki zaman lafiya Salima. Mun bar ki da Allah." Baba ya miƙe ya yi wani lu zai faɗi babu ƙarfi jikinsa. Abba da Munir suka kama sa suka wuce. Inspector ya kalli Mom, ya kalli Fawaz ma kusan one minute, sai kawai ya kalli ɗaya daga cikin boys ɗinsa ya ce, "Kwance su mu tafi." Cire handcuff ya yi a hannun Mom da wasu Fawaz da guard nasu, kawai suka juya suka fice. Jikin Mom ya yi la'asar, haka ma Fawaz, duk suka tsaya charko charko. Sai da Fawaz ya ji rufe gate ɗinsu sannan ya kalli Mom, ya wani fuskota idanunsa kamar jan gauta ya ce, "Ta ya kika kashe min mata, eh?" Mom na wani kallonsa da baƙin cikin zuciyarta ya ce, "We killed her day together. Stop talking kamar ni kaɗai na yi ko." Ɗauke Mom ya yi da mari ya ce, "You are evil, Salima. Na yi nadaman haɗuwa da ke. Cire ciki baya kashe mata. How many mata aka cire wa ciki? You must have done something to the girl, 'cause kin ga bana nan. I hate you. Na tsane ki wallahi. You have no more value to me. This is the end of us. Na bar ki har abada, 'cause wacce ta sa nake tare da ke kin kashe affairs ɗinmu." Ya wani juya baya ya ɓarar da ita. Ya yi flat ɗinsu. Mom ta miƙe ta bisa da gudu ciki ta ce, "Bayan kana gani I don't have anybody yanzu and it's all because of you. Shine zaka ce ka rabu da ni har abada? Wallahi baka isa ba, Fawaz. After I dedicated my whole entire life to you, shine zaka ce ka rabu da ni saboda wata kaskantacciyar yarinya ta mutu, sai me?" Wani juya Fawaz ya ce, "What did you just call my wife just now?" Cikin ƙarfin hali Mom ta ce, "Eh mana, an ce kaskantacce." Kafa Fawaz ya sa ya wani kwashe Mom, ji kake kum a ƙasa ta zube kan tiles, ya wani fara dukan Mom ba ƙaƙƙautawa da ƙafa. Take ta kawai yake da ta ko ina yana bal da ita. Mom na ihu ba na wasa ba. Sai da Fawaz ya sumar da ita sannan ya ce, "Guards!" Da gudu suka shigo, ya nuna musu Mom ya ce, "Take this old witch da belongings ɗinta ku je ku zubar a wani waje. I don't care, kada ku ƙara barinta into my house." Ɗaukan Mom wasu suka yi a wulaƙance, wasu suka ɗauki handbag ɗinta da gyalenta suka yi waje da ita. Shi ma Fawaz ya shiga shirya. Can waje aka watsar da Mom kusa da motar ta, aka sa Fawaz ya fito, aka buɗe mai mota ya shiga, suka rufe ƙofar da gate suka wuce, suka bar Mom a sume a wajen. Wani asibiti da suka gani a nan kan hanya na Funtuwa suka shiga, suka yi parking. Ya Mustapha da ke riƙe da Asmi ya yi ciki da ita. Aka karɓe ta, ya bi su ciki, aka yi connecting ɗinta da mashin da ke duba sign of life, but unfortunately doctors suka yi confirming Asmi as BID, wato brought in dead. Hamad a hankali idanun Hamad da aka bari a mota ke motsi kafin ya buɗe idanun shi yayi shiru yana kallon saman mota, trying to remember abubuwan da suka faru. Gama recording yayi, hakan yasa da wani irin sauri ya zabura ya tashi ya zauna ya bi inda yake da kallo. Daidai ya hango ya Mustapha na fitowa daga asibiti riƙe da wata a hannunsa da take a lulluɓe da rigansa. Idanun kowa yayi ja ya ga an wuce wajen motar ambulance. Da wani irin gudu ya buɗe ƙofar motar ya fito ya taho wajen yana miƙa hannu yana so ya yi magana ya kasa, jiri na ɗibansa. Kamar mahaukaci Hamid ya fara ganin sa ya taho wajen, da sauri ya kama sa suka shiga tahowa da sauri. Ya Mustapha ya tsaya ana buɗe bayan ambulance ɗin yana kallon Hamad da ke tahowa wajen. Wayyo Allah, sai kawai hawaye ya faɗo mai. Yana zuwa wajen Hamad ya tsaya ya kalli Asmi da ke hannun Yaya Mustapha, ya kasa magana ya kasa motsi. Yana so ya ɗago hannayensa suka hau rawa, kawai ya fashe da kuka, hawaye ya sauko daga idanun Yaya Mustapha. A natse ya ce, "The hospital confirms Asmi dead, Hamadi, we are going home." Ya Mustapha ya yunkura ya shiga ambulance ɗin. Hamad ya ɗaga kafa ya shiga bayan ambulance ɗin. Wallahi ya kasa, bai da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kama sai yayyun suka yi suka ijiye sai ya zauna yana kallon Asmi da ya kasa taɓawa, 'cause shi ji yake kamar ba matarsa bace aka rufe. Motar su Abba suka koma motocinsu. Aka shishiga aka ɗauki hanyar Kano. A natse Abba ya ciro wayarsa daga aljihu ya share fuskarsa ya ciro namban Mami ya yi dialing. Zaune Mami take a falo tare da Gwaggo da bata daɗe da tashi ba, da Ammi da Mama da Yaya da ya Aya da ya Aisha, kowa ya yi zuru. Mami gabanta sai faɗuwa yake tun fitar su. Wayan Mami da ke kan kujerar ne ya fara ringing. Firgita ta yi da faɗuwan gaba har sai da Ammi ta ce, "Ya isa Mami. Bari na baki wayar." Miƙa mata wayar Ammi ta yi. Mami ta karɓa, ganin Abba ne yasa da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, baban su dakta ne, Allah ya sa an gano ta." Kowa ya miƙe barin Aya da Aya da jikinsu har ya fara rawa. Kafa wayan Mami sai a kunne kafin Abba ya yi magana ta ce, "An ga Asmi?" Shiru Abba ya yi, ɗan sauke ajiyar zuciya cikin muryarsa da ta dusashe ya ce, "Eh, an ganta." Wani hamdala Mami ta yi ta ce, "Kai, alhamdulillah an ga Asmi." Sai ta kasa ƙarasa maganar tuna yadda ta ji muryar Abba ta ce, "Me ya same ta? Me yasa muryar ka ya yi wani iri?" Ajiyar zuciya Abba ya sauke ya ce, "Hamida, ina so ki dubi duka mutanen da ke gidan nan. Farawa da duka kan mahaifiyata, ke ce jagora a gare su da ƙarfin su. Idan kika breaking down su ma haka, da haka ki dakar da zuciyanki ki saurare ni da kyau." Abba ya faɗi a hankali.
Gaban Mami na dukan uku uku ta bi duka 'yan ɗakin da ke tsaye ana kallon ta har da Gwaggo. Wani irin ajiyar zuciya ƙaƙƙarfa Mami ta sauke ta ce, "Ina jin ka." Gabanta na wani faɗuwa. A natse Abba ya ce, "Asma'u ta rasu." Dum haka Mami ta ji saukan zancen kamar aradu. Ta yi baya za ta faɗi, da sauri Amma ta tare ta. Aya ta karɓi wayan da sauri ta ce, "Abba, ni ne, ni ne Abba, me ya sami ƙanwata? Abba, tell me what happened to my little sister? Abba, what happened to Asmi?" Shiru Abba ya yi kafin a hankali ya ce, "Asma'u ta rasu, Aya." Faɗuwa wayan yayi daga hannun Aya, wayan Mami ta tarwatse a ƙasa. Aisha ta kankama Aya, duk da she suspecting abin da ranta ya gaya mata, but she's not believing it. Ta fashe da wani irin kuka ta ce, "What happened to my sister?" Gwaggo kamar ta haukace ta shiga soshe-soshe, hannayenta na rawa ta ce, "Me ya samu Asma na? Ku sanar da ni." Kankama Aisha Aya ta ce, "Ƙanwarmu ta rasu, Asmi ta rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka mama da Amir ke riƙe da mami suka faɗi at the same time. Gwaggo ta sulale ta faɗi kujera a sume. Mama ta kanta tana kuka, Aya kuka, Aisha kuka, babu mai lallashin wani. Mami is in shock. Ta riƙe hannun Ami ta ce, "Na zalunci yarinyar nan, Ami." Mami ta wani kalan fashewa da kuka ta ce, "Shekaran jiya duk kunya kalan na Asma'u sai ta kau da baki da na gaya musu Hamadi ya je can gidansu ya kwana. Nan an cika, ta ce mini mami ɗaki na ba kowa, amma duk da haka ban saurare ta ba, haka na raba su wallahi har da kukanta rana. Ashe ta ji a jikinta tafiya za ta yi. Me yasa na ma Asma'u haka? Me yasa na zalunce ta haka? Na hana ta keɓancewa da mijinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. How can Asmi just die? Ko dai wasa Abba ke min?" A hankali Ami ta ce, "Ba a wasa da mutuwa, kar ki ƙara faɗin haka. Kar ki ƙara faɗin kin zalunci Asmi, baki mata komai ba banda alkhairi." Mami ta kama zuciyarta ta ce, "This is my biggest regret da ba zan taɓa mancewa ba har ni ma na koma ga Allah. Is this true ko mafarki nake? Ta yaya Asmi za ta rasu? Yarinya na da kullum nake cikin gidan nan da ita, banda mai taya ni hira sai ita. Idan ba mu kicin tare muna dining, ba mu dining muna falo muna kallo. I've never met any girl da nake so har cikin tsokan zuciyata kamar Asma'u. Yarinya ce mai shiga rai, mai tausayi, ga haƙuri, ga kunya, ga rashin riƙo, ga girmama na gaba da ita. Jiya sai da ta rungume ta ce, 'Mami, wallahi ina son ki, mami.'" Mami ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya, mai ɗaci mara daɗi, mai sosa rai. Ɗakin nan babu wani mai lallashin wani. Suna haka suka ji ƙaran ana buɗe gate. Aya ta fara tashi da gudu ta buɗe ƙofa ta fice. Sauran suka biyo ta a baya. Banda Gwaggo da ke a sume. Ambulance suka gani yasa kawai Aya ta duƙe ta zuba gwiwa biyu a ƙasa. Aisha ma haka. Mami ta dafa bango tana ƙara kallon motar. Fitowa su Abba suka yi, ma'aikatan asibitin suka fito suka buɗe bayan ambulance ɗin. Yayin suka yi wajen while Abba ya wuce gate wajen aminin nasa da ya basa yadin likafanin da ganyen magarya ya ce, "Sannan Allah Ubangiji ya ƙara haƙuri. Bari mu ba da sanarwa ko masallaci in ya so a mata sallah bayan an yi sallar la'asar, tunda yanzu 2 da 'yan kai." Gyaɗa mai kai Abba yayi, a hankali ya wuce. Su Mami babu wanda ya iya motsawa. Sakowa ya Mustapha yana kallon Hamadi da ke zaune just like before yana kallon Asmi, baya ko ƙyafta idanu. Ya sauke kansa sai ya ɗauki Asmi a hankali ya kalli ƙanin nasa. Ya musu alamu duka su fito da Hamadi. Kama Hamad suka yi suka fito da shi. Ƙafafun Hamad kamar sun kamu da shan inna. As if they were paralyzed. Baya ma iya motsa su, kawai kallon Asmi da ya Mustapha ya ɗauka yayi. Suna tafiya su Mami da sauran matan na kallon su. It's like sun kasa yarda da that is Asmi. Har sai da ya Abdullahi ya zo yana riƙe da ita. Kawai sai ya wuce falo, yayin suka shigo. Ya kalli Munir ya ce, "Ku yi clearing kujerar nan waje ɗaya." Da sauri yayin suka shiga aiki, aka kawo tabarma aka shimfiɗa kan kafet ɗin. Ya Mustapha ya sauke Asmi a hankali dan fuskanta ya fito. Yaya ta duƙe a wajen, Aisha ma haka. Munir ya wani kalan furzar da iska. Abba ya shigo ɗakin ya kalli matan ya ce, "Dan girman Allah ku daina kukan nan. Mami, ke zaki shirya yarinyar nan. Ga matan liman nan zuwa ta taimaka, kuma it's not time for crying. Kuma Asma'u addu'a take buƙata." Daidai matan liman na sallama tana shigowa aka matsa mata. Abba ya ce, "Me ake buƙata, Malama Khadija?" A nutse ta ce, "Ruwan ɗumi, bucket, gloves, turare, shi ganyen magaryan da likafanin, auduga, sai ku maza za ku fita don Allah. Mata ku je ku sa lulluɓi, mala'iku na zuwa irin wajen nan." A hankali Abba ya sa hannu ya ɗago ya Aya ya ce, "Aya, za haka za ki yi? Ke ce babba fa, wa zai lallashi Aisha? Kalli Munir fa, haba Aya. Ina imaninki?" Cikin wani irin murya ta ce, "Abba, ka san me nake ji? Inna lillahi Abba." Ta ma kasa magana. Mami ta goge fuska a hankali ta ce, "Bari na ɗauko." Ta wuce sama a nutse ta fito musu da hijabai. Mazan suka kai Gwaggo ɗakinta. Ya Mustapha ya mata allura cause she is sick. Mazan duk suka fice. Hamad ya kasa motsi, hakan ya sa aka bar sa. Wani kalan zama ya yi a gefen ƙofan falon kamar mahaukaci. Su Mami kowa ya saka hijabi suka matsa gefe. Mami ta ɗauko komi, ya musu yayi knocking, ta zo ta karɓi glove a hannunsa, ta koma tana kallon Asmi. Ruwan ɗumi aka sa mata a jiki, sannan gently Malama Khadija ta karɓi hannun Asmi. Luckily suka sako Mami ta Ɗauke tsumman gyalen da ke ƙirjinta, sai Mami ta ga gudan jini. Dukansu suka yi shiru suna kallo. Hawaye ya cika idanun Mami kafin hankali ta sa hannu ta ɗauka ta ajiye kan tsumman a gefe. Wani kalan cire ma yarinyar kaya suke da ko su ba sa ganin jikinta balle 'yan falon. Pad tsumma aka ciro that are completely soaked da bloody. Ya dawo bloody. Ya jike da jini kamar ba pad ba. Kowa kawai sai ya fashe da kuka.